Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci yau Talata, 9 ga watan Janairu na shekara ta 2024. Aisha Mu'azu ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da shirin namu na rana. Da fatan an wuni lafiya. To kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, da farko ga kanin labarai.
To Aisha, ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaƙan Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na yankin Gabas ta Tsakiya, inda yake ƙoƙarin shiga tsakani a rikicin yankin. Sannan jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu a yau Talata.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma, ministar ma'aikatar jinkai Dr. Betta Edu, wacce shugaba Bola Tinubu ya dakatar da ita aiki, ta bayyana a gaban EFCC don ansa tambayoyi. Ko me masu sharhi akan wannan al'amari suke cewa?
Mun ji daɗin yadda shi wannan shugaban ƙasan ya ji kan jama'a, ya yadda cewa ma har ta sauka a yi bincike a kanta. Saboda haka mun yi marhaba da wannan, kuma muna fatan cewa wannan zai zama darasi.
Ta kuma aji cewa an kai wani harin ta'addanci a ƙaramar hukumar Gaidam a jihar Yobe.
Allah cikin ikonsa dai abin ya jarrabi al'umman, kuma mutane bakwai suka rasu, maza shida da mace ɗaya, kuma gidaje kusan tara da shaguna biyu da mota biyu aka ƙona.
Sannan kuma muna tafa da wani rahoto a game da gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON. Muhammad Hafiz Baballe kuma zai shigo da shirin noma tushen arziki, kuma kamar a makon da ya gabata shirin zai dora ne akan tsarin shirin noman rani a jihar Katsina, sai kuma kaɗan daga ra'ayoyin da ku masu saurare kan aiko mana ta imel. Amma kafin mu kai ga duk waɗannan, Ibrahim zai fara karanto mana kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan auni lafiya, ga labaran. Ƙungiyar mayaka ta Hezbollah da ke Lebanon yau Talata ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi wanda ta auna kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaka ta Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. Hezbollah ta ce ta auna jirgi mara matuƙin ne kan wani sansanin sojin Isra'ila da ke Safat, wani wuri mai nisan kilomita 10 daga kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta cilla makamai masu cafko makaman abokan gaba don daƙile har-haren jirage da dama daga Lebanon zuwa Isra'ilar. Amma wani makami mara linzami ya fada wani sansanin soja a arewacin Isra'ila. Rundunar sojin ta ce babu wanda abin ya ritsa da shi kuma bai yi wata barna ba. Jami'an tsaron sun ce wani harin jirgi mara matuƙi da Isra'ila ta kai a kudancin Lebanon yau Talata ya kashe mutane uku. A halin da ake ciki kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai gabatar da buƙatar samun mafita yayin da ya gana yau Talata da shugabannin Isra'ila a birnin Tel Aviv, a daidai lokacin da ake ta faɗi tashin ganin yaƙin Gaza bai wanzu zuwa sauran sassan yankin ba. Kuma jami'an gwamnatin Isra'ila sun ɗau ƙarin matakai na kare farar hula tare kuma da sauƙaƙa ayyukan samar da kayan agaji a Gaza. Da yake magana tare da shugaban Isra'ila Isaac Herzog, Blinken ya ce zai samu ganawa da wasu daga cikin iyalan mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su a Gaza. Sannan ya gaya ma shugabannin Isra'ila wasu daga cikin abubuwan da ya jiyo daga sauran shugabannin yankin yayin da ya yada zango a Turkiya, Girka, Jordan, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Saudiya. Shugaba Herzog ya gode ma Amurka saboda abin da ya kira matuƙar goyon bayan Isra'ila. Sannan ya ce yaƙar Hamas da suke yi wani aiki ne na kare martabar ƙasa da ƙasa da kuma abin da ya kira 'yantattar duniya. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu yau Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Rasha ta Kremlin ke cewa gwamnati za ta ɗau matakin daƙile ƙaruwar har-haren da Rasha ke kaiwa.
Kan birnin Belgorod na ƙasar Rashar da ke kan iyaka, wato Ukraine. Shugaban yankin Belgorod ya ce, wato Vyacheslav Gladkov, ya ba da rahoton cewa baraguzan da suka faɗo sun raunata wasu mutane uku yau Talata, bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo wasu daga cikin makaman da Ukraine ta cillo. Gladkov ya ce gidaje da motoci sun lalace a ƙauyuka da dama. Waɗannan hare-haren sun zo ne kwana guda bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo hare-hare 10 waɗanda aka kai daga ta sama kan birnin Belgorod.
To zuwa ɗan wani lokaci Ibrahim zai dawo da kashin labaran na biyu, amma kafin nan zamu buɗe taskar hotonninmu daga Najeriya, inda ministar ma'aikatar jinƙai ta Najeriya wacce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar ta kai kanta ofishin EFCC domin amsa gayyatar da aka mata don ansa tambayoyi akan zargin da ake mata na badakalar miliyoyin kuɗi. Dalilin kenan da ya sa na tuntuɓi ɗan ƙungiyar fafutukar tabbatar da adalci ga al'umma, Awal Musa Rafsanjani, wanda na nemi sanin yadda yake kallon wannan mataki da aka ɗauka, sai ya ce.
So, to mun ji daɗin yadda gwamnati ta saurari kukan 'yan Najeriya da kuma kiraye-kirayen da suke na kan cewa duk waɗanda aka same su da zargi ko kuma aka same su da laifin cin amanar ƙasa da sace-sacen dukiyar ƙasa, lalle-lalle a bi bincike a kansu, kuma a tabbatar da kan cewa idan an same su da laifi an musu hukuncin da gobe ba za a iya maimaita wannan ba. A baya, shekarun baya da suka wuce, na musamman lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari, irin waɗannan abu sun faru a buris ake yi, ba a sauraron jama'a in sun yi wannan ƙwace-kwacen. To mun ji daɗin yadda shi wannan shugaban ƙasan ya ji kukan jama'a, ya yadda cewa ma har ta sauka a yi bincike a kanta. Saboda haka mun yi marhaba da wannan, kuma muna fatan cewa wannan zai zama darasi ga sauran jami'an gwamnati.
To ya kake kallon wannan mataki? Kana gani ya wadatar ko kuma akwai buƙatar ɗaukar mataki ko matakan da suka fi wannan?
Ai wannan kawai ba ma fara ko ina ba, sai an yi bincike tukunna. Idan aka yi bincike aka gano a badakalar da aka yi, kuma aka ba da shawarwarin yadda za a yi maganin rufe hanyoyin da ake waɗannan sace-sacen, kuma a yi wa waɗanda aka same su da laifi hukunci. To babban burinmu ko kuma babban buƙatar mu shine gwamnati ta tsama hannunta, kar ta sa baki kan binciken da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ICPC suke yi akan wannan badakala. A ƙyale su su bincike, su gama binciken su. In kuma sun gama binciken su, sun kawo shawarwarin yadda za a gyara da kuma yadda za a rufe barkar da ake da shi, da kuma shawarwarin yadda za a yi wa waɗanda suka yi wannan laifi wato hukunci. Kada gwamnati ta kawo siyasa ko kuma ta kawo wani yaudara, ta bari a hukunta waɗanda aka same su da laifi. In ba haka aka yi ba, ba za a yi maganin yadda ake cin amanar ƙasa, ake sata ƙasa, duke ƙasa ba. Muhammadu Buhari, musamman shekara 4 da ta wuce, wannan hukuma da aka kirkiro da ita, an zuba mata ido, an tura mata kuɗaɗe ba tare da an sa ido akan yadda suke al'amuransu ba. Saboda haka wannan suka samu dama suka ɓarnar da ake zargin sun yi. Kuma saboda haka yanzu muna fatan cewa za a yi bincike, duk waɗanda suke da laifi, suke da hannu a kai, lalle lalle a hukunta su.
Wanda ɗan shugaban ƙungiyar CISLAC mai fafutukar tabbatar da adalci ga al'umma kenan, Awal Rafsanjani, a wata tattaunawa ta da shi. Yanzu kuma ga Ibrahim da ƙarshen labaran duniya.
To Aisha, takaddamar da ta ɓarke tsakanin India da Maldives ta fara shafar wuraren shaƙatawa na gaɓoɓin ruwan India da Maldives ɗin, biyo bayan wasu kalamai na yarfe da ministocin ƙasar Maldives suka yada kan Firaministan India Narendra Modi, da kuma kiraye-kirayen da Indiyawa suka yi na a ƙaurace ma rukunin tsibiran nan masu ban sha'awa na ƙasar Maldives a matsayin wuraren shaƙatawa. Wannan al'amarin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Maldives ke daɗa karkata zuwa ga China a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammad Mu'izzu, wanda ya hau kan gadon mulki a watan Nuwamba. Modi, wanda ke ziyarar rukunin tsibiran Lakshadweep a makon jiya, ya yaba da burgewar rukunin tsibiran.
Kuma ya saka hotunan da ya ɗauka a kafar sada zumunta ta X na inda yake tafiya kan yashi da kuma inda yake ninkaya. A ƙarshe, an amince da wasu ƙudurin dokar hana sayar da naman kare don ci yau Talata a Majalisar Dokokin Ƙasar Koriya ta Kudu da gagarumin rinjaye. An amince da ƙudurin ne a Majalisar Dokokin Tarayyar Koriya ta Kudu da ƙuri'u 208 ba tare da wata hamayya ko ƙauracewa ba. Duk wanda aka samu da saba ma dokar, wadda za ta fara aiki a hukumance a shekara ta 2027, zai fuskanci shekara 3 a gidan yari ko kuma tarar sama da dala 22,000.
A gaida Ibrahim Ka Almasi Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Har yanzu dai muna Najeriya. Hari na baya-bayan nan da mayaƙan Boko Haram suka kai garin Gaidam da ke arewacin jihar Yobe ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai, kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya haɗa mana.
Harin na mayaƙan Boko Haram da suka kai a garin Gaidam da ke arewacin jihar Yobe a ƙarshen mako ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai da kuma kone-kone, kamar yadda shugaban hukumar bada agajin gaugawa a jihar Yobe, Dr. Muhammad Goje, ke mun ƙarin bayani.
Bayan wannan hari da aka samu a nan garin Gaidam, mai girma His Excellency Honorable Mai Mala Buni take ba da umarni mu je mu kai musu ɗauki na gaggawa. To a akasari dai yawanci ɗauki na farko da muke yi, mu tabbatar wanda suka jikkata an kai su asibiti, kuma wanda suke da matsuguni a ba su matsuguni. Daga nan sai mu kididdigan abubuwan da ya faru. To Allah cikin ikonsa dai abun ya jarrabi al'umman, kuma mutane bakwai suka rasu, maza shida da mace ɗaya, kuma gidaje kusan tara da shaguna biyu da mota biyu aka kona, da kuma dan bijilanti da kuma wasu wanda ake tunanin ma'aikatan tsaro ne suka dan jikkata. Amma zuwa yanzu dai an samu zaman lafiya, kuma dama zaman lafiyan ma akwai sosai a wurin, kawai yau da gobe ne dan baya bayan gari ake dan samu harirrika ɗaya biyu ɗaya biyu. To yanzu dai mu a namu hukumar ba da agajin gaggawa mun yi ƙididdigan abubuwan da ya faru, kuma mai girma gwamna ya riga ya ba da umarni mu ƙara kai musu ɗauki na kayan masarufi da dan inda za su kwanta, kafin kuma gidajensu da wajen zaman su da wajen ibadansu da aka dan samu matsala za a samu a gyaggyara musu.
Karamar hukumar Gaidam daina a arewacin jihar Yobe kan iyakar Najeriya da Nijar, inda dama can mayaƙan na Boko Haram kan kai hare-hare daga lokaci zuwa lokaci. Hari na baya bayan nan dai, a cewar ƙungiyar Kiristocin Najeriya, ya rutsa da mambobinta hamma da wani limamin coci, kamar yadda shugaban ƙungiyar Kiristocin jihar Yobe, Pastor Ishaya Audu, ke cewa.
Abin da ya faru a Gaidam shine misalin ƙarfe 2 na asuba yan Boko Haram sun shiga gari, sun kai farmaki a angon Kori. Wannan angon Korin kuma akwai kokin da yake gurin. Sun shiga gidan pastor sun kashe shi a ciki, su kuma kashe wasu membobin cocin. Wasu suna ce mutum an kashe mutum wajen shida, wasu suna ce mutum biyar. So an yi kone-kone, kuma har yanzu dai muna tattaro labarun.
Tuni kuma manyan malaman addinin Musulunci a jihar ke cewar yana da kyau a kai hankali nesa. Imam Abubakar Diyar na ɗaya daga cikin manyan malaman Najeriya da a baya suka yi aikin shiga tsakani tsakanin gwamnatin Najeriya da Boko Haram. Ya yake da sako na musamman ga 'yan ƙungiyar na Boko Haram.
Kiran da zai musu shine su ji tsoron Allah. Kiran da zai wa waɗannan bayin Allah, su tuba zuwa ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Su bari abubuwan da suke yi wanda ba ibada ba ne, bal sabon Allah ne. Na fata za su ji kirana da izinin Allah. Ni ina yi musu maganganu akan wannan for long time, cewa abubuwan da suke yi zai shafa wa musulunci ainihin kashin kaza. Su tuba, su nema gafara ga Allah, abubuwan da suke yi su daina yi. Wallahi wannan ba ibada ba ne.
Imam Abubakar Diyar. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Da wannan rahoto daga batun tsaro kuma bari mu taɓo al'amuran wasanni. Ƙasa da mako guda a fara buga gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a Cote d'Ivoire, inda gwarazan 'yan ƙwallo za su wakilci ƙasashen a gasar. Super Eagles da Najeriya na daga cikin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da za a fafata da su a gasar. Sai dai masana na ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles babu rawar da zo a gani da za ta taka, ganin cewa ba su shirya wa gasar ba kamar sauran takwarorinsu. Rukayya Basha, gare ki.
Gasar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka gasa ce mai daɗaɗɗen tarihi, kuma an fara buga gasar a shekara ta 1957, inda ƙasashe uku kacal suka fafata a gasar da suka hada da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar, Habasha da kuma ta ƙasar Sudan da ta ɗauki nauyin gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar ce ta yi nasarar lashe gasar. Baya ga nan sai gasar ta faɗaɗa har zuwa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 16 da ke nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Masar ita ce ta fi lashe kofin na nahiyar Afirka, inda ta yi nasarar lashe shi har sau bakwai, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Indomitable Lions ta ƙasar Kamaru, wanda ta lashe kofin sau biyar. Black Star ta ƙasar Ghana ta lashe kofin na nahiyar Afirka har sau huɗu. Super Eagles ta Najeriya ita kuma ta lashe kofin sau uku. Sai kuma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Algeria, Cote d'Ivoire da kuma Jamhuriyar Congo da suka lashe kofin ta nahiyar Afirka sau biyu. Habasha, Morocco, Sudan, Tunisia, Congo, Zambia da kuma Afirka ta Kudu suna daga cikin rukunin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da suka lashe gasar su ɗaɗɗaya. Teranga Lion ta ƙasar Senegal ita ce na baya-baya da ta lashe gasar a shekara ta 2021. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na daga cikin ƙungiyoyin nahiyar Afirka da ke taka rawa a zo a gani a shekarun baya. Kuma rabon ƙungiyar da ta lashe kofin ta nahiyar Afirka tun a shekara ta 2013. Shin koya 'yan Najeriya ke ganin yadda Super Eagles ta shirya wa gasar da za a fara ƙasa da mako guda?
Sunana Alhaji Ali Mella. Ga 'yan wasa da Super Eagles suke da shi. So in ka duba Cote d'Ivoire suna da ƙwararru, amma dai Najeriya sun fi kowa stars da suke da shi na duniya. So muna wa Najeriya fatan alheri, kuma muna da kyakkyawan zato Allah ya da Najeriya ita za ta ci wannan kofi insha Allah.
Sunana dai Muhammad Mala. Ai mu mun san cewa Super Eagles din wannan karan ba taɓa samun player irin wannan ba. An jima tun na ga Tunisia 94 mu samun player irin wannan ba wannan Super Eagles da za a buga na kwanan nan Cup of Nation din. Matsalar mu shine ɗaya dai goalkeeper nan ne da Uzohon nan shine matsalar mu, amma ba ka ba strikers kamar su Victor Boniface na Bayer Leverkusen, kamar strikers kamar su Victor Osimhen na Napoli, kaga kuma muna da yara kamar su Ademola Lookman. To strikers da midfielders muna da shi mun sani, da defender masu kyau duk muna da shi mun sani. Matsalar mu goalkeeper ne.
A hirarsa da Muryar Amurka, Bukar Abdulmumin, ɗaya ne daga cikin masu sharhin wasanni a Najeriya, ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ba sa daga cikin ƙasashen da za su iya taka wata muhimmiyar rawa a gasar ta nahiyar Afirka.
To gaskiya Super Eagles ba ma tunanin za su taka rawar gani, duba da wasan gwaji da suka bubbuga na share fage da shirye-shiryen yadda za a yi a zo wasan. Gaskiya wasannin yawanci ba su haifar da mai ido ba. Ba ma tunanin abin namu zai haifar da mai ido. Zan iya cewa a sa ido a ƙasar Algeria da kuma ƙasar Senegal. Duba da irin 'yan wasa zarata da suke da shi masu kishin ƙasa. To kin ga kuma shirye-shiryen su gaskiya ya nuna cewa a wannan karo ma sai an yi da gaske.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cote d'Ivoire mai masaukin baƙi ce za ta share fagen buɗe gasar, inda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gini Bisau a ranar Asabar. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gaida Rukayya Basha. Sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10:18 na safe. Ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na cigaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na cigaba. Kar mu manta baya shi ne.
Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraron mu suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawa da shirin noma tushen arziki da gwamnan jihar Katsina, Dikko Umar Radda, inda ya fara mana bayani kan irin tsare-tsaren da suke da shi domin inganta noman rani a jihar. A cikin shirin na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya, inda ya ci gaba da cewa.
In ka kalli soɓon nan da ake magana, darajar shi a ƙasashe, in ka kalli kamar sissami, shi ma in ka ga darajar shi da ke akwai.
Addugar kai ba ma wannan ba, ga shinkafa, ga alkama, wanda duk wa'annan abubuwa yanzu wasu abubuwa ne wa'anda suke kawo daraja da arziki da haɓakar tattalin arziki ga al'ummarmu. So suna cikin abubuwan da za mu ba muhimmanci, kuma a wuce zamanin da idan an noma abu shine manomi zai ɗauka ya saida, ya zamana cewa in an noma akwai 'yan ƙananan masana'antun da za su iya ɗan sarrafa shi ya ƙara daraja, maimakon a a kai shi kasuwa, kila kuɗin da aka noma shi ma ba za a maida ba.
To ina batun masana'antu, kai batun masana'antu yanzu haka na san jihar Katsina tana da masana'antun saƙa da dama, ban san kowane hali suke ciki yanzu ba.
To akwai masana'antun saƙa, akwai ginneries, akwai kuma abubuwan da ba a rasa ba, amma dai kusan maganar da muke yi yanzu ita ce ya za a yi noman ya inganta. Bayan noman ya inganta, ya za mu yi muhara da ƙananan wuraren sarrafa abubuwan da ake noma. Domin yanzu duk abin da ka noma in babu value addition, wato idan baka ƙara mashi wani inganci da zai ƙara mashi daraja, manomi asara yake. Shi yasa zaka ga 'yan baranda wa'anda ke zuwa suna sayan kayan manoma lokacin da suke saida sun fi manomin samun albarka da alheri da ke cikin noma, kusan linkawa suke. Amma yanzu idan gwamnati ta yi tsarin da manomin shi ma in ya noma zai iya zuwa akwai wurin sarrafa wanda zai biya 'yan kuɗi kalilan su sarrafa mai abin shi, ya je ya saida shi yadda zai yi daraja. In ma haɗawa za su fitar da shi ƙasashen waje, wani abu ne wanda zai ƙara wa manoma daraja. Sannan muna son mu shigo da wani tsari wanda za mu yi kamar wani wurin da za mu riƙa tallafa mawa tare da wani ƙaramin banki da muke da shi, wanda idan manomi maimakon da kaka ya sai da geron shi ko ya sai da dawar shi ko ya sai da masarar shi a ƙasƙantattun kuɗaɗe, saboda yana son ya aurar da ɗiye shi ko yana son ya gyara katangar shi ko yana son ya rufe ɗakin shi, a yi tsarin da za a riƙa aje wa'annan kayan, a ɗauki kuɗin da za su yi wannan buƙata a ba su, in amfanin ya ƙara daraja su zo su ɗauka su saida su maida ma banki kuɗaɗensu. A kan ba ruwa gwamnati ita za ta tsaya su zamana cewa duk abin da za a ɗan kashe da ya shafi wannan abin gwamnati za ta ɗauki nauyin irin wannan.
Koyaushe muna batun manoma manoma, amma kuma ana mantawa da harkar kiwo. Ban sani ba wani irin tsari kuka yi wa makiyaya a jihar?
To ka san a gwamnatin da ta gabata baya akwai tsarin da aka yi wanda aka yi wani program na ruga wanda gwamnatin tarayya ta tallafa ma jihohi, suka gina asibitoci na dabbobi, suka gina wurin kiwo, suka gina wurin ciyawa, suka gina makarantu da za a yi ma Fulani da sauransu. An je an yi su wasu wuraren a jihar Katsina inda aka yi su a sun fara aiki. Wasu wurare kuma saboda matsalar da aka samu ta tsaro wurin ma bai shigo inda aka yi wannan abubuwa. So amma muna da tsari a cikin kundinmu na tsare-tsare wanda muke son mu ga mun yi creating, wato mun kirkiro da wani livestock center. Center ta dabbobi ita ce wadda za ta zama kamar za mu iya crossbreeding na dabbobi wa'anda suka fi inganci, suka fi nama ko suka fi sha ko suka fi madara. Sannan mu ga yadda za mu yi in ana crossbreeding ɗinsu a wurin ana ba manoma mata musamman. In ka kalli ruminant animal kamar irin su awaki da tumaki wa'anda ana iya mace na iya kiwon su bayan ɗakinta. So wa'annan abubuwan idan muka inganta su da kiwon kaji da sauransu, abubuwa ne wa'anda za su ƙara haɓaka tattalin arzikin mata da magidanta, musamman dattawa wa'anda ƙarfi ya ƙare masu ba su iya fita su harkoki masu wahala, amma a bayan ɗakunansu za su iya ci da wa'annan dabbobin, za su iya samun amfanin da ya kamata. Amma wa'annan abubuwan duk suna buƙatar lokaci, suna buƙatar bi a hankali, suna buƙatar tsari kyakkyawa domin manoman su amfana da abin kamar yadda ya kamata.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu, idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda da kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni, ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Manta baya shi ne ci da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma.
Madalla.
Yanzu kuma sai kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kan aiko mana ta saƙon imel.
Saƙonmu na farko ya fito daga baban gida AA Dogo Zurmi, jihar Zamfara, Najeriya. Ya ce lamarin tsaro a jihar Zamfara, musamman a ƙaramar hukumar mu ta Zurmi, yana matuƙar ɗaure mana kai, duk da cewa jami'an tsaron mu suna yaƙi da su, amma abin mamaki a nan 'yan bindigan nan sun tsare mana mutane waɗanda suka yi garkuwa da su mako 4 kenan. An ba su kuɗin fansa amma sun ƙi sakin su. Gashi kuma har yanzu suna musguna wa al'ummar ƙauyuka. Jiya Litinin sun shiga ƙauyen Dada sun ɗibi jama'a wanda yanzu haka ba a san adadinsu ba. Garin babu kowa a cikin shi. Don Allah gwamnati ki duba girman Allah a san matakin da za a ɗauka wanda ya dace. Allah ka agaje mu, amin. Saƙon Hamidu Kalalabuwa, jihar Diffa. Ya ce salam VOA Hausa, da fatan kowa yana lafiya. Ya ce ni kukana a yau shine tsadar rayuwa a ƙasar mu ta Nijar da Najeriya. Mu yanzu haka a garinmu na Kalalabuwa komai na shago an ƙara farashi, kama daga shinkafa, mai da fulawa da sukari duk sun ƙara farashi. Ga tsadar rayuwa, ga tsadar abinci. Haba jama'a, komai yayi zafi maganinsa Allah. Muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙinta, amin. Shi kuma wannan saƙon cewa ya yi salam VOA Hausa. Tabbas dakatar da ministan jin kan Najeriya Betty Edo da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kan zarginta da almundahanan maƙudan kuɗaɗe, hakan ya yi daidai. Muna ƙara kira gare shi, duk wanda aka samu da zargin sace dukiyar al'umma to a dakatar da shi, a hukunta shi domin ya zamo izina ga masu niyyar aikata irin wannan laifi. Sako daga Sani Muhammad Chindo, Anguwar Karofi, Madaki, jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. To mun gode, ku ci gaba da aiko mana da saƙonninku.
Madalla, yanzu kuma kafin mu karkara shirin ga Ibrahim ya dawo da labarai a taƙaice.
To a takaicen, ƙungiyar mayaka ta Hezbollah da ke Lebanon yau Talata ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi wanda ta auna kan wani sansanin sojin Isra'ila a matsayin martanin kashe wani babban kwamandan mayaƙan Hezbollah ɗin da kuma mataimakin shugaban ƙungiyar mayaka ta Hamas. A halin da ake cikin wa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai gabatar da buƙatar samun mafita yayin da ya gana yau Talata da shugabannin Isra'ila a birnin Tel Aviv, a daidai lokacin da ake ta faɗi tashin ganin yaƙin Gaza bai wanzu zuwa sauran sassan yankin ba, kuma jami'an gwamnatin Isra'ila sun ɗau matakin wato kare farar hula tare kuma da sauƙaƙa ayyukan samar da kayan agaji a Gaza. Jami'an gwamnatin Rasha sun ce Ukraine ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna biyu yau Talata, a daidai lokacin da fadar shugaban Rasha ta Kremlin ke cewa gwamnati za ta ɗau matakin daƙile ƙaruwar hare-haren da Ukraine ke kaiwa kan birnin Belgorod na ƙasar Rasha da ke kan iyaka. Shugaban yankin Belgorod Vyacheslav Gladkov ya ba da rahoton cewa baraguzan da suka faɗo sun raunata wasu mutane uku yau Talata, bayan da bataliyar tsaron sararin saman Rasha ta kakkaɓo wasu makaman Ukraine da ke dusar birnin. Takaddamar da ta ɓarke tsakanin India da Maldives ta fara shafar wuraren shaƙatawa na gaɓoɓin ruwan India da Maldives ɗin, biyo bayan wasu kalamai na yarfe da ministocin ƙasar Maldives suka yada kan Firaministan India Narendra Modi.
To masu sauraro, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma zuwa can an jima da dadanku insha Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya daidai da ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana. A ji mu ɗauke da shirinmu na ƙarshe a wunin yau. Yanzu a madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya ni gabatar da shirin, sai Julie Leathers Gresham da ta shirya kuma ta bada umarni, da ma wanda ya sada mu da ku Mr. Chan. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatan a ƙarasa wuni lafiya. Ma'asalam.